Kira da shugaban ƙasa a duba talakawa halin da suke ciki na matsi, a sauƙaƙa musu. Kuma kira da zan yi da Dauda Kahutu Rarara, ina kira a bashi ambasada na matasa na ƙasa gabaki ɗaya.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za a jawo mutane masu sa hannun jari.
A sunana Habibu Ficewa.
Daga wani tsagin siyasa kenan?
Ina jam'iyyar APC.
Tafiyar Gawuna is coming kenan.
Gawuna is coming.
To da me aka zo yau wannan fili?
To mun zo wannan gida mai albarka domin mu jaddada godiyarmu da Allah da tarin nasarar da ya bamu a wannan kotu. To insha Allahu kotun gaba muna sa ran haka wannan nasarar. Kuma godiyarmu ba za ta yanke ba da shugabanmu, jagoranmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Godiyarmu ba za ta misaltu da shi ba. Kuma godiyarmu, babbar godiya da sarkin mawaƙa na ƙasa gabaki ɗaya, Dauda Kahutu Rarara, saboda ya ba mu gudunmawa a wannan tafiya 100%.
Amma yanzu fa matakin farko aka je na kotun nan kuka yi nasara, akwai ɗaukaka ƙara da tuni shirye-shirye ma yi nisa, kuma har kun fara godiya kuna kiran wannan da nasara, anya ba a ce kun yi riga malam masallaci ba?
A'a, ai labarin zuciya a tambi fuska. A inda muka samu nasara a nan, to gaban ma da gaban gaban ma in mun je
Kun gani a fuskar alƙalan kenan za ku yi nasara a gaba ko?
A'a, ai in Allah ya so ya yadda, ai Allah muka ce. Allah muka ce, kuma labarin zuciya an ce an tafi fuska. To wannan dalilin yasa muka shigo domin mu nuna wa al'umma za mu yi tafiya ba irin ta baya ba. Menene za mu yi tafiya ba irin ta baya ba? An samu kurakurai. An samu kurakurai.
Ma'ana tsarin ko zai sha bamban da na Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan.
Insha Allah. Inda ya dora na alkhairi za mu dora, aka san wannan kuma za mu gyara.
Ma'ana duk wani abu da na ba daidai ba za ku rushe ku yi.
Yawa, a matsayinsa na dan adam.
So magana ake ita zuwa yanzu fa an ɗaukaka ƙara. Kuma ana tunanin in dai aka ɗauka ƙarar nan za a mayar wa da Injiniya Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Shin idan ya kasance ba ku ne kuka samu nasara ba, za ku haƙura ku bar wa Allah kamar da kuka kirari a baya?
Ha, to ai dama ai shi mai zan ce ma ne, ai inna Allah ma sabiruna. In Allah ya sa rabon mu ne, to haka muke fata. In mun samu aka san haka, za mu goya musu kuma za mu ba su gudunmawa. Duk shawarwari da ambushin da muke da shi a wancan tafiyar za mu zo musu da su, ko a rubuce ko a gida irin wannan kafa ta labarai, mu ba su wannan shawara ga irin abin da muke so a yi.
Cewa ake fa ko kuke ta wannan kiɗa kuna rawa, shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ba da sanin sa kuka je kotun ba.
A kasa wata bazawar jariya. Gawuna is coming da yadda Allah.
Wa idan Gawunan nan ya zo, ku da kuke zuwa ku yi maganganu a rediyo na tallata shi da kuma faɗan irin abubuwan da yake yi, me kuke sa ran samu ne?
A'a, mu ci gaban mu a kanan muke so, kanan ce a ranmu. Ba mu da inda fa Kano, in ka cire Maka da Madina, to ba mu da inda muke so sama da Kana.
Amma me yasa kuke adawa kuma da shugabancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da shi tuni ya fara ma sai ta jihar Kano akan layi?
A'a, ba adawa muke ba. Ba adawa muke ba, to amma dai kowane ɓangare ai akwai ra'ayinsa, ko kuma akwai inda ka fi karkata da shi. To ɗabi'unmu da irin ra'ayinmu kusan ya zo ɗaya da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To shi sa muke tallata ra'ayinsa kuma muke kwaɗayin ra'ayinsa kuma muke so Allah ya tabbatar mana da Kana.
Wai tun da kun ce ci gaba kuke so, a kwana ɗarin nan fa tuni duk inda kai a jihar Kano dariya ake, ana shewa, ana maraba maraba da wakilcin ko kuma shugabancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Me yasa ba za ku haƙura wai ku zauna ku zo a tafi duka a jami'ar NNPP ba?
A'a, ai ba za mu ce za mu haƙura ba tunda ana kotu, kuma ga kotu ta fara aikinta. Yanzu abubuwan suna gaban alƙalai.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar
Saƙona na ƙarshe, kira da shugaban ƙasa a duba talakawa halin da suke ciki na matsi, a sauƙaƙa musu. Kuma kira da zan yi da Dauda Kahutu Rarara, ina kira a bashi ambasada na matasa na ƙasa gabaki ɗaya.